Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi kira ga Barack Obama da Sarauniyar Ingila da su duba girman Allah su dawo addininsu na Musulunci. Daga Yusuf Abdullahi Adamu. Shahararren malamin addinin Musulunci kuma babban jagora a cikin ɗariƙar Tijjaniya, Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi kira da babban murya ga Barack Obama da kuma sarauniyar ƙasar Ingila, Queen Elizabeth, da su dawo addininsu na Musulunci. Maulana Sheikh ya yi wannan jawabi ne a daidai lokacin da yake zantawa da 'yan jarida a gidansa da ke cikin birnin Bauchi, inda ya miƙa saƙon bangajiya wa masu halartar Maulidi. Sheikh ya ce, "Ina kira ga Barack Obama, tsohon shugaban ƙasar Amurka, da ya duba girman Allah ya dawo addinin kakanninsa, kuma duba irin baiwar da Allah ya yi masa, a ce ƙasa kamar na Amurka, yana ɗan Afirka Allah ya bashi mulkinta ba don wayansa ko wata dabararsa ba. Kuma ya gama lami lafiya cikin amincewar Allah." Sheikh ya ce ga wani ko shekara 4 bai yi ba ana ƙoƙarin tsige shi. Sheikh Dahiru Usman Bauchin ya ci gaba da cewa dukkanin 'yan uwanka musulmai ne, kuma wannan abu da Allah ya yi maka ya kamata ka dawo ka bauta masa. Za mu yi matuƙar farin ciki idan muka ganka a cikin addinin Islama, addinin jin ƙai da zaman lafiya. A ƙarshe Sheikh ya ƙara yin kira da babban murya ya ce, "Ku yi wa Allah ku isar min ga sarauniyar Ingila, Queen Elizabeth, da ta duba girman Allah ta dawo addinin kakanninta." Sheikh ya ce, "Allah ya yi miki tarin baiwa, kin mulki ƙasar Ingila tun kina da ƙananan shekaru. Sama da shekara 60 kina wannan mulki, kin more matuƙar morewa a wannan duniya, babu babban arziki da za ki ƙara morewa a lahira fiye da morewarki na duniya kamar wannan addini na addinin Musulunci." Sheikh ya ce muna roƙa musu Allah ya musu arziki da wannan addini dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.